Ka gane masa dabar su ɓale da mun ga suna ta faman yi mana wani gani gani ba.
Eh, ka ƙyale su. Ni ma ka tuna min abin da yake cikin zuciyata. Amma ka bari Allah zai haɗa mu da su a dajin.
Wannan gaskiya ne mai gida, bai sai an shiga daji tukunna. In aka je dajin nan in muka haɗu a wannan ɗinsu kawai, a jinin su mai gida. Shi ne
Za mu ƙaddamar musu. Ba wai haka yake.
Saboda wannan bai wani kamata a wannan basu ba.
Gaskiya ne. Allah ya haɗa mu da su. Ba matsala.
In muka haɗu da su mu ya jinin su.
Ƙyale su. Allah
Ya gan su yawo suke a wannan layi ɗazu.
Ka ko?
Eh.
Eh, haka ne fa. Kai na ɗazu na so in gansu fa. Eh, haka yake.
Ana an kare da su ne ɗazu.
Ka rabu da su, za mu je. Lallai Allah haɗa mu da su. Za mu ƙaddamar musu tabbas. Ba matsala. Za mu je mu cin musu.
Ba matsala. Za mu je musu.
Yau mu je mu wannan
Je mu nemo su.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Abakan.
Eh, ma Amun lafiya.
Barka dai.
Ina nan muna ta rage.
Kuma kana aikin kana wani rubuce-rubuce ma.
Ka bari kawai, kaji abin da yayi hankali wallahi. Kayan muna da fefa ne fa. Wallahi Allah yasa zan tana ta duma mun kai.
Haka admission da ke da wahala.
Kai, admin akwai wuya. Ni ba abun ne sai dai mu gode wa Allah. Wallahi wannan ba Allah ya taimaka mini. Admin ɗina da kake gani da abun nan ba yanzu na ci gaba da karatu.
Kuma yanzu admission mu wahala yake mana. Ni sai neman admission nake yi na rasa.
Kai, admin akwai ni kai na fa wannan akwai wani bawan Allah Abu yi ne ya taimaka mun. Na gaya ma ya samu mun admission, yanzu ga komai ya gyaru dai. Abin da nake so yanzu muna da roƙon Allah dai mu dan gyaggyara abin da ya kamata kawai a wuce gurin. Ni kai na fa wannan bawan Allah ka gani ko mutumin kirki ne, amma ni na gode wa Allah gaskiya yana taimako, ya taimaka mini, mutumin arziki, mutumin kirki. Yanzu komai ya haɗu, na gaya maka kawai bawan Allah na ya taimake ni.
Wa kenan?
Abu wannan bawan Allah dan ƙwarai, Abu Bukari Kwandon Sukari, yana nan ya fito neman ciyaman ma yake yanzu a NNPP, yana cikin fatin dan Musa mai takalmin ƙarfe, ko ya taka ya taku. Allah wallahi.
Ai ni ban ma sani ba, amma ni dama ya taimake ni ma kafin yanzu.
Ai ni yanzu maganar da ake
A wannan idan ya samu admission ba zai dinga mana wahala ba nan.
Ai ko
Ya taimaka min ma tun kafin ma ya wani fito
A hawa da Allah. Ai Abu mutumin kirki ne, kaji ka bari kawai. Ai wannan ba Allah da ya darabu samato al'ardi ya yi ciyaman.
Ai wannan tafiyar da mu za a yi ta.
In Allah, ai na Allah ne.
Ai kuma matasa ma za su samu aiki.
Matahi ne kuma mai jini a cikin mai taimakon jama'a.
Ana
Dan ƙwarai, namijin ƙwarai, jajirtacce, mai gaskiya, mai kihi da riƙon amana, mai son taimaka a jama'a.
A to. A haka ne wannan.
Ka gani Allah dama mana kawai kaji ni da an jima ma muna dan wani magana da wancan bayan Allah su balle za dan taimaka mana mu je akwai sa fasta ma nahi.
A safa sunan ai da mu za a yi.
Za ka je?
A zan je sa.
A alhamdulillah, shikenan an jima ka yi za mu yi.
Da mu za a tafiyar nan.
Allah ga maka mutumi ne mai yi kuma yana taimaka. Eh, an jima. Eh, to an jima.
Amana, amana kuma sai dan amana.
Wallahi tallahi.
Magana ake ta Abubakar Kwandon Sukari, a liga magani suwa za su cire ta.
Kai ce mai gida, a liƙa ta za mu tsaya a gurin, duk wanda ya zo za mu gama da shi kowaye.
Da aka ba tsare ba wani shege, komai ruwa komai rana muna nan gurin, ba wani shege. In dai magana ce ta Abubakar Shaibu Tela, muna gurin mu, ba wani shege a gurin.
Zuwa ne ne.
Ga can masu liƙa fastoci can.
Eh, to mu dai bara mu je. Mu magana kare ce, sun ɗaukan mana kare sai sun biya mu kare.
Gaskiya ne wannan.
Karen nan sai sun kawo shi. Kawai mu ma mu je musu.
Wannan nan gaskiya ne.
Maganar kare ce sai sun biya mu.
Gaskiya ne wannan. A ga dan liga ma ɗaya a nan gurin ma.
Ka san ai bakin jini a yawan rai sai kare. Ni kan tararren kara sai yan waina lawan.
Yau da maraƙi.
Ɗako shege ne sai uwansa wallahi.
Dole.
Ni na iya, ni na hana wani ya iya. Na san
Liga ta sosai ta fita. Tela ne ba namu ne. Namu ne, taimakon al'umma ne.
Ana makatulan.
Siyamun ne bijaya sayyidina Rasulullahi sai yayi. Siyama an gwagwa ba.
Sai na ce ina Audu Maraki.
Wallahi sai ja da ja, kowa ai ce baki baka aniya ta koma kansa.
Wallahi wannan Honorable Abubakar ne. Shaibu. Shi ne a Ungogo Local Government chairman ne ya fito.
Wannan ai mu ya kamata a ba liƙa fassan nan ba ku ba.
Ya fi can kare. Ba ya ɗaukan ma
Ran da ka je ka ɗaukan mana kare a area.
Ba ya ɗaukan ma kare.
Kai ne aka ce ka je ka ɗaukan mana kare a area. Ko mu san ka ba.
Ni ban ɗaukan ma kare ba.
Kake irin wannan. Kai ka je ka ɗauki karen mana area.
Na ka ɗaukan ma karantu.
Ka fito mana da karen mu.
To na cinye.
Ka cinye.
Na cinye. Ko za a cinye ni?
Kai ma sai mu haɗa mu cinye ka.
Cinye ne za ka yi.
Ka cinye.
Na cinye.
Haka ce.
Ka cinye ni. Na cinye, ka cinye ni.
Wani da yin cinyewa
Za mu cinye ka.
Wannan fassa ai mu ya kamata a sawa a ba.
To ya aka yi kuma wannan abun suka zo gurin ku? Ai kamata abu gurin mu ya kamata mu ya kamata mu miƙa wannan.
Wannan ɗin kun san waye?
Eh, wannan ai dan jam'iyyar mu ne.
Wannan ɗan jam'iyyar mu.
Namu ne. Wannan namu ne.
San waye mana. To kai wannan ɗin waye?
Ai kai za mu tambaya, mu aka ba wa aiki.
Wannan ba shi ne ciyaman Abu Tela Budo ba?
An zo wurin.
Ba ina ka
Ko ba shi bane ba?
Can kenan. A duk wannan ciyaman ne.
Ba shi ne ba a
Ya sai na Rasulullah kuma zai yi.
To ai tun da haka ne, ai tafiyar ce wallahi.
A wannan duk
Ba normal ne duka ne. Ko ya ja liƙa. Normal ne.
Za a yi ma.
A liƙa ta
Gurin guda ma aikara haka.
Liƙa ta yi kyau. Hau sama sama.
Liƙa ta.
Yawwa, hau sama saman nan ka liƙa ta.
Wai gurin da wakan nan kuwa an share su kuwa?
An share sosai ma. Jiya ma gaskiya akwai wani wanda na sa aiki bai mun daidai ba wancan sata, amma na canza shi.
Jarmai kuwa ya kawo ciyawan nan ta dawakai, ka san an ce ka ce mun ta ja baya.
Ya kawo ta, amma gaskiya ba yawa, ba lallai ta kai sati guda ba.
Gaskiya dai ya kamata a gaya masa, to ko kuɗin ne bai isa ba a ƙara masa.
To gaskiya da wannan, don wancan satin ma ya taɓa gaya mun, ya ce kuɗin da ake bashi ya yi kaɗan, amma kan gaya mun.
Bari mu jira shamakin ya zo sai mu ji ya za a yi. In kuɗin ne ya kamata sai a bayar, sai a ƙara masa ya je ya kai. Kawai kun kuwa sai ga bangi kamar.
Salamu alaikum. Amma alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da zuwa.
Allah ya taimaki fada.
Barka da zuwa.
Allah ya taimaki fada.
Barka da zuwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ka san kamar jiran ka muke.
A to ni?
Eh, yanzu wannan yake mun maganar abincin dabbobi.
Okay.
An ce yayi kasa hijar mai an ba shi baya kawo wani biyu. Sati baya kawo.
Eh, gaskiya yalla bai dama abin da ake bai. Kani da Allah kawai hiru yake yana rufe bakinsa. Dan dama da yazo ya same ni yake gaya mu. Yake cewa mutanen fada, nace na'am. Yake cewa ka san menene, nace a'a. Ce shi kaza kaza kaza, nace to ya za a yi. Dama ina ta so in gaya maka, sai kuma Allah ya sa zancen ma ya zo. Ban samu na gaya maka da wuri ba.
To yanzu za mu duba mu gani abin da ya kamata, in ƙari ne. Sai a ƙara sai a bashi, domin an ga kawo abubuwan nan suna isa.
To.
Eh, amma
Yalla bai, ka san me?
Sai ka faɗa.
Dawa su Duna da Balero.
Eh, me suke kuma?
A ai ba komai suka yi ba yalla bai. Abin arziki suka yi.
Alhamdulillah, me ya faru?
Abin arziki suka yi. Ka san ai kwanaki sun zo sun ce su Balero sun ɗauka musu kare. Ina nan gurin aka zo aka yi wannan matakahin a nan gurin. Suke cewa yanzu za su je su same su. Su yi rigima. Sai suna cikin tafiya sai Allah ya haɗa su. Da Allah ya haɗa su, Allah kuwa ya sasanta su a wajen.
Su dai su Baleri da Duna din.
Eh.
Nan ba ake kawo mana su ba, ake ta sulhu a kansu.
Ai har yanzu yalla bai sun daidaita.
To me yasa da daidaita su kuwa?
Suna daidaita su?
Eh.
Su Baleru sun fita suna liƙa fasta.
Eh.
Ta Abubakar Tela.
Eh. Haji.
Abubakar Tela.
Ka ce mu Abubakar Sha'ibu Tela kenan.
Yawwa.
To shi kuma takara ya fito.
Yawwa. Iya neman takarar ciyaman a Ungogo.
Oke, dakata dakata, an zo gurin. Dama na dan jin magana ƙasa ƙasa. Ka ce abin ya tabbata kenan. Ya fito takarar ciyaman.
Ai mu da muke zaga gari.
Eh.
Mu da muke zaga gari.
Eh.
Ka san ana ce mana munafukai.
Ai alhamdulillah, dama abin da muke ta jira mu manyan gari a ce irin waɗannan manyan mutane masu kulawa da mutane abin arziki da suke yi.
Ah,
Ai daman jiran su muke a ce su fito takara.
Wajibi ne.
Kuma kaga daga dukkan mutanen mu za mu tara su mu gaya musu wannan mutumi mutumin kirki ne. Don Abubakar Tela Nan yake kawo mana bulo, yake ce a lalabin wanda gidansu ya faɗi inda muna aka yi rusu a babba su.
To ai ni ma bara an taɓa gyara katangar gidanmu.
Ka ji ko?
Ta ɓarin gabas ɗin da ta kife.
Kuma duk shekara in azumi ya zo yakan ba da taimako ɗaya bayan ɗaya. Idan sallah ta yi ma baya gazawa, zai ɗinka wa yara marayu kaya a raba musu kyauta. To kaga me yake buƙatar addu'ar mu da kuma goyon bayan mu. Za mu gaya mutanen mu gaba ɗaya ranka kaf ƙauyukan mu, mu gaya musu wannan Abubakar ya fito takarar ciyaman a ƙaramar hukumar mu ta Insha Allah kuma za mu dage da addu'o'i akan mu nuna wa mutane cewa wannan abin alkhairi ne a gare mu da yardar Allah.
Insha Allah.
Abin da ya bani mamaki, dabar Duna da dabar Baleru da suka samu sasanci a tsakaninsu. Nan kwanaki na zo zan ba wa dawakai ruwa. Kawai sai na je kuna ta sasanta su, ban san ma yadda aka ƙarshe ba, da yake na gama sai na koma.
Ya lokacin nan rigima wannan karen suke.
Kaga alhamdulillah, kaga alama ce ta cewa wannan mutumin alkhairi ne a tattare da mu. Kaga fitowarsu takara ya sa wannan rigima da ake yi ta Baleru da Tuna, wannan daba guda biyu masu ƙarfi a wannan gari namu, suna rigima tsakaninsu, suna ta sare-saren juna. Kuma daga zuwansa cikin yardar Allah gashi an samu sulhu. Kaga alama ce ta nasara ce da za a samu insha Allah.
Fada ta samu.
Ce ana ta rigima a ɓangare biyu, kowanne kuma ɓangare ne mai ƙarfi. To ga kuma daga zuwan bawan Allah nan daga fito ya takara, mun ga alamun nasarori a kai. Allah ya yarda. Wannan dan haka za mu dage da addu'a mu ga wannan bawan Allah ya samu abin da yake so.
Allah ya
Ko ba gaskiya ba? To don haka sai mu ƙoƙari mu yi addu'a Allah ya tabbatar da abin da yake nema. In alkhairi ne a gare mu, Allah ya bashi. Sai mu yi niyya mai salatin Annabi 10.
Sallallahu alaihi wasallam.
Falaki da nasi, shirin da shirin aljan, Allah kare mu, Allah kare shi. Abin da muka roƙa Allah ya amsa, abin da muka roƙa Allah ya amsa. Wannan mutum Allah ya jagora, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake shi. Mu cika da sirrin Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Fatiha.